Ba a hana mai kuɗi ya gina gida mai kyau ba, ba a hana mai kuɗi ya saka riga mai kyau ba, ba a hana mai kuɗi ya hau motar da ya ga dama ba, ba a hana mai kuɗi ba in ya ga dama ya tafi daga nan har Maroko ya je ya auro Balarabiya, in ma ya ga dama ya tsallaka ya wuce har ƙasar Misira ya samu jar mata Balarabiya sosai, mai larabci, mai haske, mai kyan jiki, mai kala mai kyau, da kuɗinka sha kuruminka, ba a hana ka ba. Wannan duk rabonka ne na duniya. In ka ga dama ka gina gida daga nan har ya taɓo tauraro, ba a hana ka ba. In ga dama ka hau motar da kowa baya hawa. In ka ga dama ka nemi wani tsuntsu ma ku yi ciniki da shi ya ta yawo da kai a ƙasa, saboda kana da kuɗi, kana da hali. Wallahi ba wanda ya ce maka haramun ne. Ka more, ka ci abin da zaka ci, ka sha abin da zaka sha, ka gina abin da zaka gina, ka tafi duk inda zaka je. Kawai abin da aka ce kar ka saba wa Allah. Duk abin da Allah baya so a cikin kuɗi kar ka yi. Yanzu dan Allah an takura mai kuɗi? Ba takura masa ba, ba wanda ya hana ka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka manta rabonka, kasonka na duniya. Karya kashi, balla kashi, shan zaƙi, shan maiƙo, morewa, shiga inuwa, ka ɗibi raɓar AC ta jiƙa ka sharkaf. Muna gumi, kai kuma kana rawar ɗari, ba damuwa, Allah ne ya baka. Ba hana ka ba. Amma ka mai da kuɗinka su zama su ne tsani da za su baka aljanna yawmul qiyamati. Yanzu wannan ba adalci ba ne?